Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na yau Litinin 13 ga watan Disamban shekarar 2021. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirinmu na wannan lokacin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matafiya akan titin gwamnatin tarayya da ta tashi daga Damaturu zuwa Maiduguri suna ƙara kokawa akan yadda satar mutane akan hanyar ke ƙara tayar musu da hankali. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumar yaƙi da cin hanci a ƙasar ta ƙaddamar da wani aikin zuba ido akan ayyukan 'yan sandan kula da zirga-zirga da nufin tantance zahirin abubuwa irin na zargin cin hanci. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman game da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙasar Birtaniya ta sanar da samun mutum na farko da ya mutu sanadiyar nau'in Omicron na cutar coronavirus. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ne ya sanar da mutuwar a yau Litinin, kwana ɗaya bayan da ya yi gargaɗi a wani jawabi da aka nuna ta talabijin cewa Birtaniya na fuskantar barkewar sabon nau'in Omicron kamar wutar daji. Johnson ya sanar da cewa gwamnatinsa za ta kaddamar da shirin yi wa kowane ɗan ƙasar rigakafin COVID-19 zagaye na uku zuwa jajibirin sabuwar shekara, abinda zai hanzarta wa'adin shirin rigakafin na baya da wata guda. Prime Minister ya ce fiye da tawagogin wani ɓangaren sojojin Birtaniya na musamman guda 40 za a girke a faɗin ƙasar don kafa cibiyoyin yin rigakafin. Ya kuma ba likitocin da ake kira GPs a taƙaice a Birtaniya umarnin su ɗage ganin masu zuwa ganin likita a duba su don su taimaka wajen cimma burin yi wa mutum miliyan 1 rigakafin a duk rana. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, ɗan shekara 69, gwaji ya nuna cewa ya kamu da cutar COVID-19 a jiya Lahadi. Ko da yake baya nuna alamomin tsananin rashin lafiya, a cewar fadar gwamnatinsa. Wata sanarwa da fadar gwamnatin ta fidda ta ce shugaban ya fara jin bai jin daɗi ne bayan da ya bar wani taron makoki da aka yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa FW de Klerk a birnin Cape Town a jiya Lahadi. Shugaban, wanda ya samu cikakken rigakafin cutar coronavirus, an killace shi yanzu haka a birnin Cape Town, kuma ya ɗora wa mataimakinsa David Mabuza nauyin shugabancin ƙasar zuwa mako mai zuwa, a cewar sanarwar fadar shugaban ƙasar. A 'yan kwanakin da suka wuce, an samu barkewar cutar da aka yi imanin tana da alaka da nau'in coronavirus na Omicron da ke kama mutane kusan 20,000 a duk rana. Masana kimiyya a Afirka ta Kudu ba su ga wata alama da ke nuna nau'in cutar na sanya mummunan rashin lafiya ba. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru a jiya Lahadi sakamakon mahaukaciyar guguwar da ta ratsa jihohi shida a kudanci da yamma ta tsakiya a Amurka da maraicen ranar Juma'a, duk da cewa wani jami'in aikin gaggawa na fatan za a gano ƙarin wasu mutanen da suka tsira. Barnar ita ce mafi muni da aka taɓa gani a jihar Kentucky, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 80. Yawancin mace-macen sun faru ne a lokacin da mahaukaciyar guguwar ta ratattaka wani kamfanin sarrafa kendar. Mummunar guguwar da ba a saba gani ba a watan Disamba a Amurka ta ratsa nisan kilomita 365 a jihohin Arkansas, Illinois, Mississippi, Missouri, Tennessee da Kentucky. Amma barnar ta kai har zuwa kilomita 221 a jihar Kentucky. Gwamnan jihar Kentucky, Andy Beshear, ya faɗa wa shirin CNN na halin da ake ciki cewa, "Na san mun rasa 'yan Kentucky fiye da 80, adadin zai zarta 100. Wannan shine bala'in guguwa mafi muni da muka taɓa gani." A yau Litinin jami'an aikin ceto suka gano gawarwakin mutane daga baraguzan gidajen da suka ruguje sakamakon wani abu da ake kyautata zato fashewar gas ce da ta faru ranar Asabar a garin Ravanusa da ke yankin Sicily na ƙasar Italy, yayin da hukumar kwana-kwana ta tabbatar da cewa akalla mutane bakwai suka mutu daga haɗarin. Karnukan da ke sunsuno abubuwa sun gano gawarwaki huɗu da sanyin safiyar yau Litinin, ciki har da wata jami'ar jinya da ke ɗauke da juna biyu. Kuma jami'an kwana-kwana da ma'aikatar kare jama'a sun fito da su daga baraguzan gine-ginen, a cewar kamfanin dillancin labaran Reuters. An gano gawarwakin mutane uku tsakanin ranar Asabar da Lahadi. Har yanzu kuma ba a san inda mutane biyu suke ba, a cewar mai magana da yawon hukumar kwana-kwana ta ƙasar. A fashewar da ta faru ranar Asabar, gidaje huɗu suka ruguje, Wasu uku kuma suka lalace, a cewar hukumomi. Sun kuma ce ta yiwu fashewar ta faru ne sakamakon sirarewar iskar gas daga bututun garin. Ko da yake ana kan gudanar da bincike don gano takamaimai abin da ya haddasa fashewar.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. Matafiya akan titin gwamnatin tarayya da ta tashi daga Damaturu zuwa Maiduguri suna ƙara kokawa akan yadda satar mutane akan hanyar yake ƙara tayar musu da hankali. Kwamandan rundunar yaƙi da Boko Haram a shiyar ya ce suna shawo kan matsalar. Wakilin Hassan Maina Kaina ya bi wannan hanyar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Satar mutane da mayaƙan Boko Haram ke yi akan hanyoyin da suka hada jihohin Borno da Yobe. Wasu na cewar hanyoyin sun zamto tamkar tarkon mutuwa, musamman akan hanyar Damaturu zuwa Maiduguri ko Maiduguri zuwa Damaturu.
Wannan hanya ta yi ƙaurin suna wurin aika-aikar mayaƙan Boko Haram da ISWAP. A ɗan wannan tafiya muna ganin motocin matafiya suna kai komo tsakanin wannan hanya. Dukko da irin haɗuran da ake cewa wannan hanya na da shi wurin satar mutane da 'yan ta'addan Boko Haram ke yi akan wannan titi. A daidai wannan wurin da nake wucewa yanzu, mayaƙan ISWAP sun sha sace matafiya a wannan wuri, yayin da ɓangare ɗaya kuma muke ganin jami'an rundunar sojin Najeriya, wato na Operation Haɗin Kai, cikin shirin kota kwana, su ma suna sintiri.
Sunana Muhammad Abacha, mu ne kuma direbobi na kan hanyar Maiduguri. To a gaskiya bisa billah, mu da muke bin hanyar nan muke ganin abubuwan da yake faruwa, gaskiya mu shahada muke bin hanyar nan.
Sale Bakuro, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar direbobi a reshen karamar hukumar Damaturu. A game da hanyar Maiduguri, a kullum idan muka tashi muna cikin fargaba, zaka ga an tare hanya an tafi da matafiya. Kuma hanyar Maiduguri in zaka tare ta na minti 2, zaka iya tara motoci a cikin minti 2 nan, zaka tara mota sama da 15 ko fiye da haka. Ba da jima wannan magana nake gaya maka, an tare hanyar nan daga Damaturu zuwa Maiduguri har an tafi da wasu daga cikin fasinjoji.
Na tuntuɓi babban kwamandan rundunar yaƙi da Boko Haram a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, Major General CG Musa.
Ya zuwa yanzu me ake ciki akan wani hanya?
To yanzu mun ƙara ƙarfin sojojin da ke wurin, units da ke wurin duk an ƙara musu abubuwan aiki. Akwai mutanen ƙauyukan da ke tare da waɗannan mutanen. Suna gaya musu tafe-tafen sojoji. In soja na nan sai su gaya musu, sai su koma can inda soja ya bar su je su tare hanya. To abin da ke ba mu, amma mun tabbatar ma mutane kar su damu. Komin yanzu jirage muna da su yanzu suna kallo ko kowane lokaci. Sojojin ma an ƙara musu mutane, an ƙara musu mukamin aiki. In Allah ya so za a samu.
Ranka ya kamar hanyar Damaturu nan, wasu na cewar lalle za a yi 'yan Boko Haram ɗin nan suna kusa kusa da hanya, ba ne suke ba. Me zai hana ku bi su inda suke din ku gama da su ne?
Su yadda suke, ka gane yadda muka yi magana, suna cikin jeji ne suna ɓoye-ɓoye. Yadda ma suke yanzu, yawancin suna cikin ƙauyukan inda mutane suke zama. In za su wani abu ne sai su fito su mota su zo. To in 'yan ƙauyukan su ma suka ce to yau mu ma ba mu son ku, wannan abun zai ƙare. So ba abun da sojoji ne kawai za su yi ba, mutane ma ya kamata su ma su sa baki. Shi yasa yake Operation Haɗin Kai, muna buƙatan kowa ne ya zo ya kama ya taimake mu. Kaga mu dukan muna yin haka za mu same su, ba za su samu wurin fansa ba.
Wani ƙarfin gwiwa zaka ba masu bin hanya nan, musamman daga Damaturu zuwa Maiduguri ko Maiduguri zuwa Damaturu?
Za su gan cewa akwai canji, akwai karuwan karewa a wurin. Duk waɗannan abubuwan da ke yi su ba wai wani abu suke yi ba, yadda suke yi in sun ga sojoji sun wuce aka kira su su bi ta baya. Su dai kawai suna su nuna su cewa suna nan ne, amma mutane kasu damu, in Allah ya so za mu samu kan wannan abun, kuma muna kai a ciki, mun tabbatar musu cewa za su samu.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Damaturu, Nigeria.
A gaida Hassan Mai na Kaina da wannan rahoton. Hukumar yaƙi da cin hanci a jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani aikin zuba ido akan ayyukan 'yan sandan kula da zirga-zirga da nufin tantance zahirin abubuwa irin na cin hanci da ake zargin suna wakana a tsakanin 'yan sanda da masu ababen hawa. A ci gaba da neman hanyoyin murkushe wannan haramtacciyar ɗabi'a da ta shafi dukkan fannoni na rayuwa a ƙasar. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yawaitar koke-koken jama'a dangane da yadda wasu daga cikin jami'an tsaro suka mayar da aikin kula da sha'anin zirga-zirga tamkar wata hanyar tatsar kuɗaɗe a hannun waɗanda aka samu da laifin taka doka ya sa hukumar yaƙi da cin hanci HALCIA da hukumar 'yan sanda ƙaddamar da wannan shiri na haɗin gwiwa domin gano gaskiyar lamari, kamar yadda daraktan sashen kula da bincike a hukumar HALCIA, Kaftan Sama'ila Alhaji Isuhu, ya yi mana ƙarin bayani.
Kasan shi abin da shahi cin hanci da rashuwa abu ne bai shahi ba wato 'yan sanda kawai, har da ma 'yan zirga-zirga. E to kenan za mu tsaya mu ba abun sannu mu bi shi da kyau mu gani wane ne ke da lanhi kan su 'yan sanda masu bincike, masu control akan hanya, kan su ma 'yan zirga-zirga da kenan suna waɗansu abubuwa kamar wato wanda ke misalin cin hanci wanda ke hana a tsaya abu doka yadda ya kamata.
Tuni dai aka baza jami'an a wasu muhimman wurare na nan birnin Yamai domin zuba ido akan mu'amalar masu ababen hawa da 'yan sanda a ƙarƙashin wannan tsari.
Za mu tsaya mu sa idanu ne mu gani ya ne ake aikin, mu ga in mutane sun sake hali to shikenan za mu tsaya mu ba abin sanin sana, amma in ba sake hali ba kenan sanda ta iko za ta bugun kowa da.
Yaƙi da cin hanci wani aiki ne da tun fil azal ya wajaba a wuyan 'yan sanda, in ji mataimakin shugaban hukumar 'yan sandan jihar Yamai, Abdu Ibrahim, a yayin bikin ƙaddamar da wannan shiri.
En police judiciaire, tous les dossiers de lutte contre la corruption qui sont traités par la HALCIA ou les inspections générales sont transmis généralement à la police judiciaire pour enquête.
Ya ce sanannen abu ne hukumar 'yan sandan farin kaya ke da alhakin kula da dukkan wani rahoton binciken da ya shafi ayyukan hukuma.
Aussi, en notre sein aussi, nous avons des mécanismes qui permettent de contrôler à travers l'inspection générale notamment, contrôler les pratiques corruptives qui peuvent avoir lieu au sein de la police.
Haka kuma hukumar 'yan sanda kan bi diddigin dukkan wani zargin cin hancin da ya shafi jami'anta. Kuma idan aka gano kamshin gaskiya a irin waɗannan zarge-zarge, takan ɗaukar hukuncin da ya dace a kan irin waɗannan ɓargurbin jami'ai.
Lorsque c'est avéré, en tout cas les dossiers sont transmis pour sanctionner administrativement et souvent pénalement les agents indélicats qui peuvent être versés dans la corruption.
Haka muke da wasu matakan rigakafin cin hanci a aikin 'yan sanda. Yaƙi da cin hanci wani abu ne da ke buƙatar gudunmuwar kowa don ganin an cimma nasarar matakan da hukumomi ke ɗauka, in shi Sherif Isuhu na ƙungiyar Transparency International.
Da ba a mazancen cin hanci da rashawa, kaga yanzu an amince da akwai shi kuma ana ɗauka matakai saboda a ciwo kan shi. Kenan muna tsammanin cewar in an ka ci gaba za a iya samu a rage wannan al'amarin da ya hana ma ƙasa ta ci gaba. Abubuwa ne wanda gaskiya kowa sai ya sa hannun shi ana sa a ci nasara.
Hukumar HALCIA da hukumar 'yan sanda sun bayyana shirin faɗaɗa wannan aiki na zuba ido akan mu'amalar 'yan sandan zirga-zirga da masu ababen hawa zuwa sauran jihohi a nan gaba. Kamar yadda shirin zai shafi sauran sassan da bayanan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a suka ba da damar gano alamomi masu kama da cin hanci. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma, kafin mu ci gaba bari mu shakata da wannan faifan. To madalla, da fatan an shakata da wannan waƙar. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku rahoto na musamman a game da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya da kuma hanyoyin samun mafita da Sani Sha'ibu Malumfashi ya haɗa mana.
A yayin da shekara ta 2021 take ban kwana, babban lamarin da ya shawa shugabannin ƙasashen duniya kai shine bijirowar sabuwar samfurin cutar corona, wato Omicron. Ga nan Afirka, musamman Afirka ta Yamma, abinda yake shawa shugabannin waɗannan ƙasashe da sauran mahukunta kai shine batun taɓarɓarewar tsaro da kuma kuncin rayuwa. Wannan lamarin ne ma fa ya sanya a ƙasar Burkina Faso, Firayim Ministan ƙasar ya miƙa takardar barin aiki ga shugaban ƙasar tasu. Hakan kuma bisa doka na wannan ƙasa ya kawo ƙarshen gwamnatin da suke ciki kenan kacokan ɗinta. Shi wannan Prime Minister dai ya sauka ne sabili da rashin tsaro. Ko kasan abin da zai sanya bakar fata da ke kan mulki ya sauka don raɗin kanshi ba ƙaramin lamari ba ne. A Najeriya ma, ƙasa mafi yawan jama'a a Afirka ta Yamma, batun tsaro shine babban matsalar da wannan ƙasa take fuskanta, musamman kuma a yankin arewacin ƙasar, ta yadda duk inda ga mutane manya da yara hankalinsu ba kwance yake ba, babban abin da suke tunani shine batun tsaro. Lamarin rashin tsaro ya ɗauki wani sabon salo, ganin yadda yanzu maharan suka koma ga buɗe wuta ga duk wata motar da suka ga ta taho, suna neman su tsaida ta don yin garkuwa da mutanen da ke ciki. Abokin aiki na Sokoto, Muhammad Nasir, ya tabbatar da abin da ya faru daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Kamaluddin Kola.
It was an attack of the bandit came out from the bush and shot at a traveling vehicle. Traveling vehicle was a 18-seater bus that was going from Sabon Birni to Kaduna with passengers. Some pocket of bandits came up and out of this bush and shot at the tires of the moving vehicle, which resulted in the somersaulting of the vehicle. While this vehicle somersaulted, it caught fire. Six of them came out with burnt injuries. Three of them came out without much injury, while 23 of these passengers got burnt.
Wannan al'amari ya faru ne a lokacin da wata mota kirar safa mai ɗaukar mutane 18 da ta taso daga Sabon Birni zuwa Kaduna. Sai 'yan bindiga suka rugo a guje daga cikin daji suka buɗe mata wuta, inda suka harbe tayoyinta, ta faɗi ta je tana mummurgina, jim kaɗan ta kama wuta. Mutum 23 sun mutu, guda tara sun je raunuka daban-daban kuma an kai su asibiti. Tsohon gwamnan Sokoto Dalhatu Bafarawa ya koka game da wannan lamari na rashin tsaro a yankinsu.
Sai da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wannan yanki namu, Isa, Sabon Birni, Shinkafi, Goronyo, muna cikin masifa ga irin abubuwan da muka ciki yanzu.
Duk wani mahalukin da ya fada hannun 'yan bindiga, labarin da zai baka yana da ban tausayi, kuma sai ka ga alamar kaduwa da rudani a yayin da yake baka labarin nan, sai ga har yana kuka. Kamar dai ita wannan mace wadda yanzu haka ta bar ƙasar nan tana ƙasar waje bayan ta shafe wasu kwanaki a hannun mahara, wanda ta ce ta ga abin da ba shi kenan ba, sun yi mata ba daidai ba. Ta cire kunya ta faɗi cewa lallai sun yi mata fyaɗe, kuma tunaninta shine 'yan mata da kuma matan da za su kasance a hannun waɗannan mahara da wanda ke hannunsu, irin abubuwan da za su fuskanta har gabanin Allah ya kuɓutar da su daga hannunsu.
But wallahi tallahi, if you have not been through what we've been through, a lot of us that have been in captivity and been raped multiple times by terrorists, you would not know the pain. Nobody said anything. And that's what's happening right now to our children.
Ya Rabbi.
They're being killed.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Nobody's saying anything.
La ilaha illallah.
Kuma ba su da kuɗin da za su bar ƙasar. Nobody's accepting any refugee from northern Nigeria.
La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ta ce sun yi min fyaɗe sau da yawa, na yi ihu, na yi kuka, na gaba ne, na ruɗe, har sai an riƙe ni. In abubuwa suka taso mani, ba wanda ya taimaka mani, ba wanda ya ce komi, kuma har yanzu ba abin da aka yi akan wannan al'amari. Ni dai yanzu na bar ƙasar, ina waje. Amma ina tunanin waɗanda ke baya, waɗanda ba su da mafita, gashi kuma babu ƙasashen da za su karɓi 'yan gudun hijira na lardin arewacin Najeriya. Hakan ya sanya Kabir S. Kuka, wani tsohon ɗan jarida abokin aiki, wanda ya tuno da abin da ya gani can wasu watannin baya a lokacin da suka je Tsauwa, lokacin da 'yan bindiga suka aikata wani aika-aika. Ga abin da ke ciya.
Abinda har gobe har jibi ba zan manta da shi ba, wanda idona ya gane mani da kuma waɗanda bayanai na haƙiƙa suka tabbatar mana a matsayin ɗan jarida. Akwai kusan shekara guda abin da ya faru a ƙauyen Tsanwa da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari, inda 'yan ta'addan nan suka je a wani dare na ranar wata Litinin suka ƙona garin kaf, sai ɗaiɗaiku suka tsira. Mun je wannan gari tare da tawagar a 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sanusi Buba. Mun je wannan gari na Tsawa. Ka san dai ɗan jarida da gane-gane da dauriya ce, amma wallahi ina tabbatar ma kusan ɗaiɗaikun mu ne ke wanda ba su da hawaye ba akan abin da idanunmu suka gani.
Gani?
Mun ga dai gawan mace ƙonanna da goyon yaro, ga yara nan gehe guda tana ƙoƙarin lulluɓe su. Kaga kariya kenan. Farkon shiga mu ma a garin, ga wata yarinya muka fara gani. Yarinya kuma duka bata wuce tsakanin shekara 4 zuwa 5 ba. An kashe ta koyi take. Ga dattijo can mun gani a cikin ɗaki, an tabbatar mana da cewa wannan mutum ya daɗe ko ƙofar gida ko ƙofar ɗakin ma ƴan bukar da ke ciki bai iya hitowa, da shi da ɗan jiya kai an ƙona su. Ga wani rubuta an ce mu akwai yara a ciki waɗanda ita uwar 'ya'yan da ta ga abin da ke faruwa ta yi ƙoƙarin ɗaukar 'ya'yan wai ta sa su a tsira, ashe wai daga cikin 'yan ta'addan nan wani ya gani yanzu suka sama rumbun nan wuta, yaran nan suka ƙone. Mun tada ana wankan waɗansu gawawwakin, mun tada ana Ɗinka likafanin waɗansu, abin ba daɗi sai ka gani.
Wani wanda ɗan uwansa yake hannun mahara ya saki hirar da suka yi na daidaitawa na kuɗin da za a biya su fanshi ɗan uwansu. Wannan lamari yana da ban ta'ajibi tare da ban tsoro. Ga yadda hirar ta kasance.
Ƙaramin ɓarawo ka tarewa da daddare ko kuma ya ya laɗe ya zo gidan wani ya ɗauka. Mu ba mu zuwa gidan kowa, bakin titi za mu taya da ranar Allah mu tsaya, dole a ba mu, dole kuma mu ɗauko na ɗauka. Wannan tabbaci Allah kuma ya ba mu ga dama. In ka ga dama mu shirya, in baka ga dama ba ni fara yi ma bori irin nawa.
Ran kai dai, ayi hankuri don Allah, ran kai dai.
Na gama hankuri na. Titi za mu taya da ranar Allah, sai mun iska gate yana tsaye mu kora shi mu tsaye wurin mu tsaya mu kama mutane mu tafiya. Ka tambaye su ka ji, da rana mun ka kama su ba da daddare ba.
Ran kai dai.
Yawwa, har ɗan takarar gwamnan ko na can na Zamfara mun tare shi ya sha kwana zai guduwa da direba ne da ɗan renin wayo ne, da kama shi mun kai ba mu kace shi mu an ci kuɗin mu mu sakai, amma shi da ya gwada mana gudu za shi sai da an ka kace shi, direban kuma ya ruga ya wulakan.
Waɗannan bayanai tare da ire-irensu su ne suka sanya yanzu ƙasar duk inda ka ga mutane biyu uku ba abin da suke magana shine na tsaro da kuma yadda za a samu mafita. Hakan ya sanya aka shirya wani taron koli a Abuja makon da ya gabata, inda tsohon minista kuma tsohon hafsan soja General Magoro ya yi jawabi a wajen wannan taro game da hanya mafita ga wannan al'amari.
I'm asking for the recall of the charged soldiers of UNIFIL operations, ECOWAS operations, and the ones that have served in the Sudan. We should raise thousands and hundreds of battalions. Similarly, Mr. President should recall all the retired officers from the rank of lieutenant.
Janar Magoro ya yi kira ne ga shugaban ƙasa da gayyato wa rundunar ECOWAS da kuma ma waɗanda suka yi yaƙi a Sudan, a kuma kafa dubban rundunonin soja. A kuma dawo da dukkan hafsoshin soja da suka yi ritaya daga mukamin laftanar zuwa sama su koma bakin aiki don a yaƙi wa'annan 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga da suke kawo matsala a ƙasar nan. Ya ci gaba da cewa.
The National Assembly should pass a law to deal with collaborators and saboteurs. Mr. President should give Boko Haram and any bandits in this country a time frame for them to go and lay down their arms unconditionally.
Ya kamata majalisar ƙasa ta kafa doka da za ta baiwa shugaba Buhari ikon yakar masu tada kayar baya da kuma ta'addanci a cikin Najeriya da ma masu dafa masu suke dagula harkar tsaro a Najeriya. Ya kuma yi kira ga shugaba Buhari da ya baiwa 'yan ta'adda da 'yan bindiga wa'adi na lokacin da za su aje makamansu su tuba ba tare da wani sharaɗi ba. Su ma sauran kungiyoyi yanzu masu zaman kansu masu rajin tabbatar da zaman lafiyar al'umma su ma sun yi shirin zanga-zanga.
Iya fita a noma ba ma iya tafiye-tafiye, komai ya tsaya, harkar sufuri komai, muna cikin tashin hankali, muna cikin halin na kakani kai marasa yadda za mu. Yan uwanmu kullun labarin kisa ake yi, an kashe mutane a Sokoto, an kona su a cikin mota, kuma mu ba mu ga wani effort ga da gurin shugaban kasa domin ganin cewa yayi wani abu akai ba, ya aiko da sako ba, mataki ya kamata ya ɗauka. Mu ba mu je ya ɗauki mataki ba, shi yasa muka shirya wannan abun, za mu ci gaba da fitowa.
Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To a gaida Sani Malumfashi, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai zama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai zama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai zama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Ubangijin Allah, Allah ka ba mu gafara madogara. Ubangijin Allah, Allah ya ba mu gafara madogara. Ubangijin Allah, Allah ya ba mu gafara madogara.
Ba mu gafara madogara.
Wasanni a taƙaice.
A ƙarshe dai, Najeriya ta raba gari da mai horar da 'yan wasan ƙasar na Super Eagles, Gernot Rohr. Hakan ko ya biyo ne bayan matsin lambar da hukumar ƙwallon ƙasar ta NFF ta fuskanta daga 'yan Najeriya dangane da buƙatar sauya kocin, wanda wasu ke ganin bai taɓuka komai ba illa haifar da koma bayan ƙasar a sha'anin ƙwallon ƙafa. Tsohon ɗan majalisar dattawa daga jihar Kaduna, Kwamar Shehu Sani, na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Duk wanda ya san tarihin ƙwallon ƙafa a Najeriya, dole idan ya lura da kyau zai ga cewa koma baya aka samu, ba wai an ci gaba ba. Kuma dalilai guda biyu ne. Na farko shine inda ake tafiyar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya akwai matsaloli daban-daban, wanda siyasa ya shigo da kuma sa hannun gwamnati da kuma mutane wanda ba ƙwallon ne suka sa a gaba ba, a son ransu suka sa. Na biyu kuma shine shi irin wannan coach da aka ɗauko Rohr, tun da ya zo Najeriya ba ta yi wani rawan gani a ɓangaren ƙwallon ƙafa ba.
Bayan sallamar Rohr, an naɗa tsohon ɗan wasan ƙasar Augustine Eguavoen a matsayin koci na riƙon ƙwarya. To ko yaya ake ji da wannan matakin? Bello Abubakar mamba ne a hukumar ƙwallon ƙafar jihar Sokoto da kuma hukumar NFF.
Gaskiya wannan rashin da NFF suka ɗauka ya mana daidai. Tuntuni muke faɗa musu cewa ya kamata a cire wannan coach ɗin, don wannan coach ɗin ba coach ba ne, agent ne. Ba wani abu da aka ƙara mu cikin ɗin Najeriya. Za a ga muna da zazzara ta 'yan wasa, amma in su buga mu Najeriya ba su iya buga komai, saboda me? Babu wanda ya kamata ya ba su shawarar da ya kamata su yadda za a yi wasa. Sannan kuma ina waɗanda aka ba yanzu kamar su coach Eguavoen fata alheri.
Rohr, ɗan ƙasar Jamus mai shekaru 68, ya soma aikin horar da 'yan wasan na Najeriya ne a shekara ta 2016, kuma shine koci mafi daɗewa kan aikin a tarihi. A wani labarin makamancin wannan kuma, ƙasashen Sudan da Gini sun naɗa waɗanda za su jagoranci 'yan wasan su zuwa gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka mai zuwa a ƙasar Kamaru a matsayin masu horar da 'yan wasa na wucin gadi. Gini ta naɗa ɗan ƙasar da aka haife shi a ƙasar Faransa, Kaba Diawara, a matsayin koci na riƙon ƙwarya. Haka ita ma Sudan da ta kasa samun nasara ko ɗaya a gasar cin kofin ƙasashen Larabawa ta sallami kocinta ta kuma mai gurbin sa da ɗan ƙasar Burhan Tiya. An tsara jadawalin fafatawa a zagayen 'yan 16 na gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin zakarun nahiyar Turai a yau Litinin. A jadawalin fafatawar, mai riƙe da kambin gasar wato Chelsea ta Ingila za ta kara ne da Lille ta ƙasar Faransa. Manchester United ta haɗu da Atletico Madrid ta ƙasar Spain, yayin da Liverpool za ta kece Reni da Inter Milan. Manchester City za ta kara da Sporting, Bayern Munich kuma da Red Bull, Benfica za ta fafata da Ajax, sai Juventus wadda za ta haɗu da Villarreal, yayin da za a yi karon battar ƙarfe tsakanin PSG da Real Madrid. Za a buga wasannin na matakin na 'yan 16 na gasar ne karon farko a ranakun 15 da 16 da kuma 23 ga watan Fabrairu, yayin da wasanni na biyu kuma za su zo a ranakun 8 da 9 da kuma 16 ga watan Maris. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu ko ga Maryam ta dawo da takaitattun labaran duniya.
Ƙasar Birtaniya ta sanar da samun mutum na farko da ya mutu sanadiyar nau'in Omicron na cutar coronavirus. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ne ya sanar da mutuwar a yau Litinin, kwana ɗaya bayan da ya gargaɗi a wani jawabi da aka nuna ta talabijin cewa Birtaniya na fuskantar barkewar sabon nau'in Omicron kamar wutar daji. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, ɗan shekara 69 da haihuwa, gwaji ya nuna cewa ya kamu da cutar COVID-19 a jiya Lahadi. Ko da yake baya nuna alamomin tsananin rashin lafiya a yanzu, a cewar fadar gwamnatinsa. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru a jiya Lahadi sakamakon mahaukaciyar guguwa da ta ratsa jihohi shida a kudanci da yamma ta tsakiyar Amurka da maraicen ranar Juma'a. Duk da cewa wani jami'in aikin gaggawa na fatan za a gano ƙarin wasu mutanen da suka tsira.
Masu sauraro, baki ɗan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Julie Lazar Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.